To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkamu da wani lokaci kuma barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Ana Wata Ga Wata, wanda muka kawo muku daga wannan kafa ta Muhasa. Kuma a kowane lokaci mukan gayyato muku masana da masu fashin baki kan harkokin yau da kullum domin mu tattauna da su a kan wannan teburi. A wannan lokacin ma ina tare da Comrade Abdulmajid Daudu, wanda muka tattauna da shi cikin makon da ya gabata kan kalaman da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi a kan cewa 'yan Najeriya su ci gaba da godewa Allah kan yadda suke fuskantar rayuwa cikin sauƙi idan aka yi la'akari da wasu ƙasashe na nahiyar Afirka, musamman a ɓangaren samar da farashin man fetur. Comrade, barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake kasancewa.
Barkamu da wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum.
Cikin makon da ya gabata mun ɗan tattauna musamman kan wancan kalamai kamar yadda na yi shimfiɗa da shi, kuma wannan kalamai ya ɗan tattaɓa zukatan mutane duba da yanayin da ake ciki, wanda har muka taɓo kuma yanayin yadda ita tasirin gwamnatin tarayyar Najeriya ko jam'iyya mai ci ta APC na ganin cewar yadda take ci gaba da haɗe wasu 'ya'yan jam'iyyun adawa gabanin zaɓen shekarar 2027, a daidai lokacin da kuma gwamnatin tarayyar Najeriya take kallon, ko wasu suke kallon, wannan shine mafi lokaci a tarihin Najeriya da aka samu gagarumin ci gaba a demokaradiyya, wanda kuma masana kamar irin ku suna kallon abin ba haka yake ba. Ƙoƙarin da gwamnatin take, ana zargin ƙoƙari ne kawai na haɗe 'ya'yan jam'iyyun adawa guri guda domin su kasa kataɓus a zaɓen shekarar 2027. Ya kake kallon wannan tafiya da demokradiyyar Najeriya take da kuma shi wannan zaɓe na shekarar 2027 yadda zai kasance, duba da waɗannan abubuwa da na labartu?
To, kamar yadda na fara bayani tun a baya, abin da yake faruwa wanda ƙarƙashin jam'iyyar, jagorancin jam'iyyar nan, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, mun riga mun gargaɗi 'yan Najeriya da muna ganin take-takensa yana zai iya zama muguwar barazana ga tsarin demokaradiyya a ƙasa da tsarin kuma a constitution yadda aka tsara Aka tsara gudanar da mulkin ƙasar nan yadda za ta tafi daidai, a samu walwala da ɗaukaka da
kundin tsarin mulki. Kana nufin tsarin da shugaban ƙasa yanzu yake biya sha
Gaskiya tsare-tsaren suna da yawa da dama.
Ka gani
yanzu a baya idan ka duba, ai akwai abubuwa da yawa da suka faru tun da ya hau karagar mulki. Ka dinga duba ka ga yadda gwamnatin nan take yi. Ka ga na farko a baya akwai yanayin ma yadda aka zara tallafi wanda ba a daɗe a gwamnati ba a nan Najeriya, 'yan kishin ƙasa ƙarƙashin jagorancin NPFM, ƙungiyarmu ta gamayyar ƙungiyar 'yan kishin ƙasa na Najeriya, aka fito zanga-zanga akan wannan tsarin, ba mu yarda da wannan tsarin zare tallafin nan ba a 2024 Augusta, wanda gwamnati ta fito aka dinga bin
23 kenan ko?
24. Aka bi talakawa, aka dinga harbe mutane har sai da aka kashe mutum 28 a jihar Kano kaɗai, fiye da mutum 20 aka kashe, iya wanda kawai aka sani, banda wanda an kashe su ba a san har gobe ba gawarsu ba, rekod na kisansu da sauransu. Saboda wannan gargaɗin da hangen da muka yi, muke jan kunnen gwamnati. Mun yi press conferences da dama, taron 'yan jarida, mun bayyana cewa wannan take-take na yadda ake yi, na farko kenan zancen yadda aka bi wa 'yan zanga-zanga, saboda mutane sun fito sun nuna cewa wannan tsarin suna da bukatu guda 10 wanda a kawo su domin a gyara demokaradiyya, tunda mulki ake na farar hula ba na soja ba, ya dace da a gyara su. Aka zo aka wofar da wannan abun. Talaka dan ya fito zanga-zanga aka bi shi da bindiga, ana kisa, ana kashe mutane, ana abin nan da sauransu. Kaga na ɗaya kenan. Na biyu, aka zo shugabannin adawa, duk mutumin da ya ɗaga kai, ko malami ko masani na tattalin arziki da siyasa, ko waye da son, za a bi shi har gidansa a je a kama shi, ko a yi mar wulakanci, ko a yi mar duka, ko a yi mar abin da sauransu. Duk wannan take-take ne wanda yake yana nema ya kawo ya zama matsala ga tsarin demokaradiyya. Babu inda ake demokaradiyya da babu adawa. Ita kyan demokaradiyya ai adawa yana daga cikinta. Yancin ka fito ka nuna ra'ayin gwamnati, abin da take yi ba zai kai ga ƙasa tudun tsira ba, ba zai fitar da ƙasa daga cikin Yanayi da take ciki na rashin jin daɗi.
Kana nufin ita wannan gwamnatin ta hana jam'iyyun adawa?
Wannan gwamnatin APC ɗin ta Bola Ahmed Tinubu, tun farkonta da aka faro ta,
Ta hana
wannan abubuwan yana daga cikin abubuwa da baran barama da aka dinga yi da kama karya, wanda muka fito muka nuna cewa ba daidai ba ne ba. Wana daga cikin sanadiyar da ya sa muka fito zanga-zangan nan. Duk ƙasar nan aka fito, yara matasa 'yan kishin ƙasa da malaman makaranta da 'yan kwadago da mutanen mu a karkara, aka fito aka nuna cewa wannan tsarin gwamnati ba za ta yiwu ba, tafi ƙarfin talaka ba. Talaka ita shine gwamnati, al'umma ƙasa su ne gwamnati. Abinda Bature ke kira sovereignty belongs to the people.
Tsarin su don haka
Power na gwamnati tana tare da mutane. Mun daɗe da bayanin cewa wannan gwamnatin take-takenta zai zama barazana ga demokaradiyya kanta da kuma kundin tsarin mulki.
To, bacin waɗanda
Misalan da nake lissafo ma, ina da gigino maka zancen zare zanga-zanga, zare tallafi, yadda aka yi wa 'yan zanga-zanga, yadda ake wa 'yan adawa.
Da kuma
Kai da ka san mutane nawa aka ba aka kama, aka yi waye da sauransu. Duk babu dama ka faɗi ra'ayin ko ka faɗo wani abu na rashin jin shawara. Sannan tsome da cuye da al'amura na jihohi, musamman da Rivers State da Kano State. A nan Kano dai ka ga matsayin abin da ya faru a baya akan masarauta, tsome-tsome da katsalandan na gwamnatin tarayya. A Rivers State kana gani gwamna guda aka tsige wanda jama'a suka zaɓa, aka naɗa soja. Duk wannan abubuwan yau an do an
Duk waɗannan yana ɗaya daga cikin abin da za a ce Demokaradiyya ta yi tasiri kenan ko yaya?
Abubuwan da nake ta lissafa ma kenan. Sannan kuma Sannan kuma ka duba ka ga saka kafa da kuma wani irin ɗabi'a na shiga a haɗa hasuma a cikin jam'iyyun adawa. An yi da jam'iyyar PDP, an yi da jam'iyyar Labour Party.
Yaya?
Hasada, hasada, rigima na shugabanci wanda babu gara babu dalili, za a zo a dinga yin su ta bayan fage, wanda kowa ya san gaskiya al'amari wannan haka aka yi. Ina gino maka abin ne, ina lissafo maka. Wannan gwamnatin na shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ƙarƙashin na APC ɗin nan barazana ce ga demokaradiyya, barazana ce ga tsarin constitutional order na ƙasar nan. Saboda wa'annan take-take da ake bayani, a demokaradiyya duk ba a wannan. Ba za ka zo ka farwa mutane 'yan zanga-zanga, mutane sun fito saboda yunwa da kuma sace-sacen kuɗin gwamnati da ake da kuma rashin tsaro, kashe-kashen rayuka abin a arewa, abin mutane su fito su ce a gyara, ka bi su da bindiga kana arewa saboda 'ya'yan talakawa ne su. Amnesty International ta tabbatar da document din yana nan, kowa ya gan shi, Bloody August, da hotunan yara da inda aka kashe su da waye da sauransu. Kuma gamayyar ƙungiyar mu ai ta fito tana ƙoƙarin za a biyo mutanen nan hakkinsu, za ta kai gwamnatin tarayya ƙara domin a biyo mutanen nan hakkinsu, mutanen da 'yan Najeriya matasa talakawa da aka ba aka Ana ƙoƙarin ai wannan abin yana ƙasa, a biya su diya.
Yanzu haka kuna yunkurin kai gwamnati? Kana ganin wannan yunkurin zai tasiri duba da abubuwan da kai ka zayyana?
Dan me ba zai tasiri ba? Ba tsarin gwamnatin demokaradiyya ake ba?
Ai kai da karan
Ba ƙarƙashin kundin tsarin mulki ake demokaradiyya ake ba?
To ai kalaman naka kaman ya rusa cewar babu demokaradiyan kenan.
A ai abin da nake nufi, wannan ai ba zai hana mu je kotu ba. In ya so in mun je kotun, in kotun ma ta sake abin da aka saba, wasu lokutan akan samu matsalar rashin tsayawa a aikin shari'a yadda ya dace. Saboda me? Saboda katsalandan din da nake gaya maka, katsalandan a jam'iyyu, katsalandan a majalisar dokoki, katsalandan a shari'a da sauransu.
Abin da baka fito da shi fili ba shine ka ce katsalandan, kana zargin gwamnatin tarayyar Najeriya da katsalandan a cikin jam'iyyun adawa. Ta yaya kenan?
Shine nake gaya ma, ta bayan ƙasa.
Ta yaya?
Ta bayan fage, ta bayan abin nan, har hasada, hasuma da rigingimu da ɗore wani ɓangare gindi da wani waye da sauransu da sauransu.
Kana nufin rikicin cikin gida da ake tsakanin jam'iyyun adawa, kana nufin gwamnati tana da hannu kenan?
PDP, Labour Party, yanzu ADC, kuma yanzu ma ƙoƙari ake a waye san iya inda zai kare, duk inda wani adawa zai ballo da kansa. Kai, abinda nake ga ma tun wancan satin ma shine zaɓen nan ma na 2027 ba garantin za a yi shi.
To a har yanzu
Saboda wannan take-take, to za a taba zaɓe ne ba adawa, ba opposition, naɗi za a zo a yi ne, ka fito kai kaɗai.
To ka ce ba kana hasashen ba za a yi shi ba. Eh, to in ba a yi shi ba shine na ce ma naɗi za a yi kenan.
Ka gani?
Ka ce a'a.
To ai shi A'a, to ai shine nake tambayan ka, ai ba a naɗi, yaya babu naɗi a constitution na Najeriya.
To ya za a yi kenan? Ka ce in ba za a yi shi ba, me ake nufi kenan?
Talaka zai nema kansa mafita ne kawai. Revolution ake kira.
Kamar yaya kenan?
Juyin juya hali.
In ba a yi zaɓen ba?
A to, mutanen ƙasa za su zauna ne ana cikin wannan yanayi suna kallo?
Shin wai waye zai ce ba za a yi zaɓen ba, talaka ne ko su
Ta za talaka bai hana zaɓe? Talaka da yake Talaka da yake nema a yi masa rajistar jam'iyya don ya zaɓe, an hana shi.
Waye zai hana?
Jam'iyyun adawa suna ƙoƙarin su haɗa kansu domin a fito a ba da dama a yi zaɓe. Idan zaɓe ya zago, nan ma duk babu dama, ba mafita.
Ban Ban
Wai yanzu abin da nake tambaya, yanzu misali, duk jam'iyyun adawa yanzu na ƙasar nan na 'yan jari hujja yau, da duk shugabanni da ake ganin 'yan adawa na 'yan jari hujja, wace ce jam'iyyar su? A ina suke?
Kai zan tambaya.
To, da suna PDP, wasu suna Labour Party, wasu suna NNPP a nan Kano. Yau gaba ɗaya duk jam'iyyun ba su, babu wanda za su iya takara a ciki saboda an haddasa rigingimu a cikin jam'iyyun. Sun taru gaba ɗaya sun zo ADC. Yanzu dai ka ji abin da kotu ta yanke da kuma hukumar zaɓe akan ADC.
Me ta yanke?
Yanzu a ta yanke kaman kusan jam'iyyar mata ba za mata kuma sauraron ta ba har sai idan lokacin da kotu ta fito ta yanke waye ne shugaba a jam'iyya, me ake ciki, me ake ciki da sauransu. Wannan labarai ne yana nan ko ina abin da sauransu. Amma abin da nake nuna ma anan shine wannan abin, wannan yanayin pattern ake kiransa, baya faruwa a banza. Gashi nan dai kana gani, in haka ya faru haka ne haka, ko ya fito karara ko bai fito karara ba, pattern ne kawai. Gashi nan ana gani ga manufofinsu, ga abin da yake faruwa.
To me hakan yake nunarwa kenan?
Saboda haka Abin nan yana nuna cewa wannan gwamnatin tana hangen alamar talaka a Najeriya da mutan Najeriya 'yan kishin ƙasa ba sa tare da ita. Saboda haka duk ta yadda za ta yi, in ta gaba za ta ci zaɓe ba, wanda duk take-take talakan Najeriya yau da wannan ma kalamin da ya kwanan nan ike nuna musu rashin kulawa da rashin kyautatawa da rashin ƙauna, ba zai so wannan gwamnatin ta zarce ba, ta miƙe ba, saboda abubuwan da suke ƙasa. Kana gani result report card ɗinta, sakamakon abin nan ɗinta yana nan, result ɗinta a wajen talaka zero ne daga sama har ƙasa, F9 ne. Saboda haka A wajen talaka.
A wajen ka kenan? Tunda kai kake yanzu magana da yawan talaka.
Ai abin da yasa ai hujja ake duba. Ina son ka fahimce ni. Na san ku kullum mu ƙoƙari kuke kakku a ga kaman a'a ba kwa daidaita abin nan, balance abin nan da su balancing a abin nan. Ni abin da nake gama shine muna aiki ne da abin da yake a ƙasa, result ɗin ƙasa: tsaro, tattalin arziki, gwamnati, siyasa, ilimi, lafiya, noma, duka duba wa'annan ka gani. Sannan nutsuwar ɗan ƙasa ma, kai ɗan ƙasa ka duba ɗan ƙasa, ɗan Najeriya me yake ciki. Duk wannan alƙaluman suna nan, ba ni na faɗe su ba, ba ni na faɗe, suna nan. Majalisar ɗin abin nan, United Nations Organization, World Bank Statistics, Bureau for Statistics na nan Najeriya, duk su suka faɗa akan cewa yau talauci ya ƙaru a Najeriya. Life expectancy, yanayin da rayuwa da ɗan adam a Najeriya ya tsuke saboda yanayin matsuwa da rashin jin daɗi da takura da yunwa da talauci iri-iri ta ko'ina.
To madalla, kuma da barka ka numfasa. To masu kallonmu, shirin Ana Wata Ga Wata kenan kuke kallo tare da Comrade Abdulmajid Daudu, wanda muke tattaunawa da shi akan abubuwa da ke ci gaba da faruwa a Najeriya gabanin zaɓen shekarar 2027. Bar mu je hutun takaitaccen lokaci.
Waye kai to?
Sunana Sadiq Salihu Abubakar, inkiya Buzo Dan Fillo, inkiya
Mai Suburbuda.
Ku kasance da tashar Mahasa TBR domin samun ƙayatattun shirye-shirye a harshen Hausa zalla.
Me waɗannan? Jaridu ne?
Eh, yallaɓai.
Ban iya karanta Hausa sosai ba. Za ka iya karanto min?
Zan haɗa ku da babban mutum, shi ma ya gaya muku.
Mahasa TV, da Hausa muke magana.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kuma idan yanzu ka riske mu, muna tattaunawa da Comrade Abdulmajid Daudu, wanda shugaban gamayyar kungiyoyi masu kishin talakawa a Najeriya, wanda muke tattaunawa da shi akan abubuwan da suka jibanci a gabatowar zaɓen shekarar 2027 da kuma yadda zai kasance duba da irin abubuwan da suke faruwa a yanzu. Comrade, barkamu da dawowa.
Barkamu ne.
Kamar yadda ka labarto irin waɗancan abubuwa da kake zargi dan za a ce na ganin cewar ita gwamnati mai ci a yanzu na shige da fice na irin tusa wasu abubuwa a cikin jam'iyyu na adawa domin samun rarrabuwar kawuka da waɗannan makamantan haka gabanin zaɓen shekarar 2027. Ya kake ganin irin waɗannan matsaloli da ake zargin jam'iyyun adawa na fama da su, ko na rashin tsarin shugabanci, ko a ita jam'iyya mai mulki a iya cewa kenan ta bambanta, ba ta fama da irin waɗancan matsaloli sai irin waɗannan jam'iyyun adawa, ko yaya?
To, wannan tambaya da kai shi yasa nake nuna maka cewa shi abin da ake nufi da cewa muke ta jan kunnen cewa take-taken APC ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu yana zamewa barazana ga demokaradiyya, saboda sojojin haya da ake zuwa a tura jam'iyyu wanda ake kira mercenary politics. Ka gani, jam'iyya tana zaune sai a ji haddasa fitina a cikinta da sauransu. Abin nan ya faru a nan jam'iyyar, ya faru a wannan jam'iyyar, ya faru a wannan jam'iyyar ta adawa. Duk inda 'yan adawa suka yi, wanda za su fito su nemi ba su yarda da tsarin wannan mulkin ba, suna shirye-shiryen idan zaɓe ta zago a fito a kada wannan gwamnatin, saboda rashin sakamako mai kyau da tsarin mulkin da ta yi wa mutane shekarun nan da suka wuce, da kuma yanayin ƙoƙarin a jefa Najeriya cikin wani hali na wanda ba ma fata. Saboda haka idan ka duba ka ga wannan abubuwan, dalili ɗaya za ka duba ka gani: a duk wata jam'iyya da ta fito da kanta za ta yi adawa, ko wani ya fito ya magana zai magana na adawa, ko al'umma ƙasa suka fito za a yi zanga-zanga, masu mutane sun yi mobilizing kansu, to suna samun tangarɗo ne, ana tunkarar su ne da duk wani abu wanda za a yi a tarwatsa su. Talakawa sun fito zanga-zanga, an buɗe musu wuta. 'Yan adawa sun fito sun soki gwamnati, an kama su, an musu zargi iri-iri, wasu har yanzu suna tsare har gobe. Jam'iyyu sun fito suna ƙoƙarin su haɗa kansu su fito a demokaradiyya, an cusa musu, an yi amfani da kuɗi da fawa na gwamnati, an cusa musu sojojin haya, sun je an ba su kuɗi domin su hargitsa tsarin jam'iyya da dai sauransu.
To me ya sanya aka samar da
Amma idan ka samu, idan ka duba abin da ya sa maka nuna ma wannan shine, ka duba ka ga ita jam'iyyar adawa, duk ka taɓa jin irin wannan na faruwa? Ita jam'iyya mai mulki ita daban ce, me yasa ita duk ba a samun ire-iren wannan?
Ni ne ma wannan tambayar, kai zaka ban amsa.
To ai shine nake nuna maka, wannan shine dalilin da isa za ka yarda da cewa wannan abin tsari ne na gwamnatin APC.
Ma'ana ita jam'iyyar adawa, jam'iyya mai ci kenan, ba ta fuskantar wannan matsalolin, kuma yana tafiya kenan ko?
Eh, tana tafiya daidai, saboda ai ita take
Kai ma ka gamsu tana tafiya daidai?
Eh, tana ta to ka ji wani rigima shugabanci ne? Ka ji an tafi kotu tun da ta zo? Ka taba jin wani ya tafi kotu a cikin su, ko an zo yau INEC ta ce ba zan yi aiki da wani tsari da kuka yi ba, ko convention ɗinku bai daidai ba, ko tsarin shugabanci ki bai ba?
Kaga dole kenan ta ce Jam'iyyun adawa sai sun bi tsari, tunda kai karan kanka ka gamsu da tsarin da APC take tafiya. To kaga sauran jam'iyyu ne ba sa tafiya daidai, kuma ya kamata a doka ta ƙasa da tsari su ma su hau kan tsari kamar yadda ita jam'iyyar APC take tafiya.
Eh, ai a nan abin da nake so nuna ma shine, ai su idan ka lura, ai fitina ce wacce ake haddasa musu, kuma fitinan nan ta ɗauki wani salo, salon kuma shi yake nuna maka me yake ƙarƙashin fitinan nan, su waye suke haddasa wannan fitinan. Salon ne, pattern ɗin salon zaka duba ka gani, kuma duk duniya an san shi. Ina gaya ma shi ake kira mercenary politics. Zuwa za a zo a yi amfani da kuɗi da wasu abubuwa gaba ɗaya a zo a haddasa fitina a cikin jam'iyya, ja baya, domin kada jam'iyyar na ta zama zaman lafiya ko ta fito ta samu daman da za ta iya fitowa ta tunkari gwamnati mai mulki, ta kwashe mulki a hannunta. Wannan shine. Amma babban abin da nake son gama shine, duk wannan abubuwan da ake yi ba shi bane ba. Abin da ya kamata shi talaka ya lura shine ya koma kan aƙida da manufa, siyasa ta aƙida da manufa. Duk wannan rigingimun da ake yi, yadda na gaya maka tun a baya, wannan na rigima tsakanin jam'iyyar mai mulki da 'yan adawa, duk rigima ce tsakanin 'yan jari hujja. Talaka kamata ya yi murna wannan gwaran da ake samu